Labaran za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta ce za ta samar da wadatattun kuɗaɗe domin kawar da cutar ƙanjamau a faɗin Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin tattalin arziki ta buƙaci Bankin Duniya da ya dakatar da bawa jihohin Najeriya aron kuɗaɗe. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun kama mata da suka fita zanga-zanga ba bisa ƙa'ida ba. Labaran ku da za mu ƙarƙare da shi, za ku ji cewa shugaban kamfanin Dangote ya tabbatar da cewa matatarsa ta shirya tsaf domin fara tace man fetur na farko a cikin watan Disamba. Kanun labaran kenan kuka kalla, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 13 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 27 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tahir Muhammad, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar kare haƙƙoƙin tattalin arziki da bin diddigin ayyuka ta SERAP ta roƙi Bankin Duniya da ya dakatar da ba jihohin Najeriya rancen kuɗi. A cewar SERAP, tana zargin jihohi 36 na Najeriya da almubazzarancin kuɗaɗen jama'a, wanda zai iya haɗawa da kuɗaɗen da suke karɓa daga bankin. A wata wasiƙa mai kwanan wata 25 ga watan Nuwamba shekarar 2023, ƙungiyar ta nemi shugaban wato bankin Ajay Banga ya gudanar da bincike kan basussukan da ake ba jihohin. Ƙungiyar ta ce idan har an samu jihohi da aikata laifin almundahana da almubazzaranci, to bankin ya hana jihohin rancen kuɗin kwata-kwata. Ta kuma buƙaci bankin ya dakatar da bayar da damar karɓar bashi ga jihohi 36 har sai jihohin sun yi bayanin yadda suke kashe kuɗaɗen da suka karɓa daga bankin. Manema labarai sun rawaito cewa hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimakin darakta na SERAP, Kolawole Oluwadare, ya fitar a ranar Lahadi. SERAP ta yi nuni da cewa bashin da ake bin jihohi 36 haɗi da babban birnin tarayya ya kai naira tiriliyan 9.17, yayin da ake bin gwamnatin tarayya bashin naira tiriliyan 78.2. A nan kuma, hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta Kano, Karota, ta yi holen miyagun ƙwayoyi na kimanin naira miliyan 210 da katan ɗin taliyar yara guda 100 da allurai da dai sauransu. Kakakin hukumar, Nabilisi Abubakar Ƙofar Na'isa, ne ya bayyana hakan a wata ganawa da ya yi da 'yan jaridu a helkwatar hukumar a wannan rana. Nabilisi ya ce cikin abin da hukumar ta kama har da maganin ƙarfin maza da allurar da ke gusar da hankali da ma nau'ikan kayan ƙwalam da maƙulashe na yara.
Da kayan magunguna na sha da na allurai da na amfanin yau da kullum wanda ake yi a cikin gidaddajinmu, musamman wanda muke ba wa yara ƙanana. Haka zalika, shugaban hukumar Karota ya samu nasarar kama wato wasu gurɓatattun kayayyaki waɗanda suke su kansu waɗannan kaya yara ake yi wa amfani da su. Kuma kusan duk a gidajenmu zai wahala a ce ba ma siyo wa 'ya'yanmu waɗannan kaya muna kai musu. To hakan ta sa ya ba da umarni a yi ƙoƙari a sanar da al'umma su fahimci cewa duk kayan da za a yi amfani da su, to a tabbatar cewa an duba wa'adin amfani da su domin mu kare yaranmu da lafiyarmu daga faɗawa cikin haɗari.
A don haka shugaban hukumar ta Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir, yake kira da al'umma wajen kula da abin da za su saya, ko na ci ko na sha, domin tabbatar da cewa ba su sayi kayan da wa'adinsu ya ƙare ba, don gudun faɗawa barazana ga lafiyar yara da ma al'umma baki ɗaya. Ya ce ko a satin da ya gabata sun sami labarin wani ɗaya da ya sha ƙwaya kuma daga ƙarshe ta yi ajalinsa. Majalisar Dokokin Najeriya ta ɗauki mataki na tabbatar da cewa ta samar da wadatattun kuɗaɗe don yaƙi da cutar ƙanjamau a faɗin Najeriya. Shugaban Kwamitin Yaƙi da Ƙanjamau, Tarin Fuka da Zazzaɓin Cizon Sauro na Majalisar, Amobi Ogah, ya sanar da hakan a Abuja a shirin Ranar Cutar Ƙanjamau ta Duniya ta shekarar 2023. Ana gudanar da bikin Ranar Ƙanjamau ta Duniya a ranar 1 ga watan Disamba na kowace shekara domin wayar da kai da Tunawa da waɗanda cutar ta kashe. Oga, wanda wakili ne na mazaɓar Umunneochi a mazaɓar tarayya, ya tabbatar da cewa za su tallafa hukumar yaƙi da cutar ƙanjamau don daƙile yaɗuwarta. Haka zalika, ya yi alƙawarin samar da wata doka a majalisar da za ta kare 'yancin mutane masu ɗauke da cutar ƙanjamau don kare su daga tsangwamar jama'a. Daraktan hukumar na NACA, Gambo Aliyu, ya ce aƙalla 'yan Najeriya miliyan 1.8 ke rayuwa da ƙanjamau, yayin da miliyan 1.63 ke karɓar maganin rigakafin cutar. Da yake magana kan taken bikin ranar na wannan shekarar, Aliyu ya bayyana muhimmiyar rawa da al'umma za su taka wajen yaƙi da cutar ƙanjamau. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko karanta labaranmu a matashiya.com, ko kuma ku kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma abin da yake faruwa a yankunan ku a kan lambar wayarmu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da kama wasu mata da ake zargi da hannu wajen yin zanga-zanga da aka haramta yi a jihar Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usaini Gumel ne ya sanar da haka a yayin ganawa da manema labarai a yau a helikwatar da ke unguwar Bompai a Kano. Ya ce rundunar ba ta kama mutanen da nufin 'yan wata jam'iyya ba, sai don karya doka ta haramta kowace zanga-zanga a jihar.
Sanin kowa ne cewar kafin a bayyana judgment na Court of Appeal, mun yi zama da su, kuma dukkan shugabanni na kowace jam'iyya ya sa mana hannu akan takarda cewa ba za su fito su yi zanga-zanga ba, ba za su fito su yi wani abu da zai tada hankalin jama'a a wannan jiha ba. Bayan haka, ranar Litinin muka ƙara kiransu, sun kuma ƙara jaddada mana, kowa ya gansu sun yi magana a jaridu, sun yi magana a gaban, sun tabbatar mana su har yanzu suna nan tsayin daka akan matakin su dai na cewa su dai a sunan jam'iyya ba sa tare da duk wani mutum da ya fito ya yi zanga-zanga. To akan haka akwai wasu tunzirarrun 'ya'yan waɗannan jam'iyyu guda biyu da suke ƙoƙarin su hassada husuma a wannan jiha. Wannan tunzirarru ba suna tare da jam'iyya ba, domin mu muna nan bisa kyakkyawar fahimtar mu da shugabannin wayannan jam'iyyu guda biyu cewa ba sa cikin wannan al'amari. Duk wanda ya fito ya tunzura kansa ya aikata wani abu aka kama shi, ba a matsayin ɗan kowace jam'iyya ba ne, don haka ba ma alakanta shi da kowace jam'iyya.
Sannan sun nesanta kansu da jingina su da wasu ke yi a siyasa, waɗanda ya ce sam hakan ba shi da tushe balle makama. Rundunar ta ce za ta ci gaba da aikin tsare rayuwa, lafiya da dukiyoyin al'umma tare da tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a jihar Kano. Wakilinmu Ahmad Murtala Ibrahim ya ba mu labarin cewa taron ya samu halartar turawan 'yan sanda da sauran manyan jami'an 'yan sanda a jihar, wanda aka yi a safiyar yau Litinin. A nan kuma, ministan shari'a a Najeriya Lateef Fagbemi SAN ya buƙaci 'yan Najeriya da su goyi bayan ayyukan gyara ƙasa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ke yi. Ya kuma bayyana buƙatar 'yan Najeriya da su yi haƙuri da shugaban ƙasa, inda ya ce ayyukan da ya ɗauko za su haifa wa Najeriya babban ci gaba. Ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi ta bakin hadiminsa a fannin yaɗa labarai, Kamaruddin Ogundele. Da yake jawabi wajen wani taron ahalinsa a garinsu Igangan a ƙaramar hukumar Oyin ta jihar Kwara, ya ce dole ne a yi haƙuri idan ana so a ga daidai. A cewarsa, 'yan Najeriya da za su yi haƙuri, shugaban ƙasa a shirye yake ya fitar da Najeriya daga duhun da take ciki. A yunƙurinsa na kawo wa Najeriya ci gaba, ana rantsar da shi ya fara neman hanyar da kowane ɗan ƙasa zai samu jin daɗi da walwala. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa shugaban rukunin Dangote Aliko Dangote ya tabbatar da cewa matatar mansa mai ƙarfin tace litar ɗanyen man fetur 650,000 ta shirya tsaf domin fara tace man fetur na farko a cikin watan Disamba. Hamshaƙin attajirin ya bayyana cewa burin farko shi ne a samar da ganga 350,000 na man fetur a kullum daga matatar man. Dangote ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da Financial Times a ranar Asabar 25 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Ya ce matatar, wacce ta gaza fara aiki a lokacin da aka tsara har sau biyu, za ta fara ne da ganga 350,000 a kowace rana, inda ya ce tuni aka cimma matsaya kan fara jigilar ɗanyen mai kusan ganga miliyan 6 a watan Disambar shekarar 2023. A cewarsa, za su fara da ganga 350,000 a rana, bai sani ba ko wasu mutane za su iya tsira idan suka fuskanci irin ƙalubalen da suka fuskanta. Dangote ya bayyana wa masu zuba jari a ƙasar Saudiyya a wata ziyara da ya kai ƙasar tare da Shugaban ƙasa Bola Tinubu cewa matatar tana son ta fara aiki da ɗanyen mai daga kamfanin mai na NNPC. An samu rahotannin cewa matatar ta yi oda ɗanyen man fetur ganga miliyan 6 daga NNPC a jimillar ganga 200,000 a kullum. Dangote ya shaidawa manema labarai cewa ya yi amanna cewa matatarsa za ta iya tace ganga 650,000 a kowace rana nan da ƙarshen shekarar 2024. Attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka ya ce matatar ta samu nasarar magance duk wasu ƙalubale da suka shafi samar da ɗanyen mai, inda ya ce a ƙarshe za a sanya ta a kasuwar hada-hada ta ɗanyen jari ta Legas, wato ta hannayen jari ta jihar Legas. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir ta sada ni da ku, ni da na karanta Amina Tar Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.